Lamarin tsaro a Najeriya an daɗe ana zargin cewa ya zama wata kasuwar shinko wadda wato wasu jami'an tsaro da jami'an gwamnati suke ci domin raya kawunansu da jinin al'ummar ƙasa.
To kusan wannan sarƙaƙiya da ta ɓullo wanda ɗan majalisa ya nuna cewa ga irin asarar da aka yi, wanda ke da ita ɓangaren gwamnati da kuma jami'an tsaro, wannan al'amari bai musu daɗi ba.
Wannan abu ya kawo tashin hankali, har su kansu 'yan majalisar hankalinsu ya tashi.
Me ya kamata mu yi na tsare kanmu, na tsare al'umma da kuma ƙasa gaba ɗaya?
Labarin cewa waɗannan mutane suna karɓar makamai a hannun sojojin da suke kashewa ko kuma hannun jami'an tsaron da suke kashewa, ai ba yau muka fara ji ba.
Wato har kotu ma ta kama su da laifuka da satar kuɗaɗen makamai da karkatar da kuɗaɗen tsaro.
Wato idan ɓangaren gwamnati suka kaɗe shi ɗan majalisa yana da hujjoji da ya faɗa ma duniya kuwa?
Wannan al'amari da ya taso gaskiya abu ne mai tashin hankali, kuma daga kin gaskiya to ake tabewa.
Amma ba wanda zai gaya maka ta yaya suka ɓatan, in banda yanzu da muke ji cewa sun shigo, sun je sun samu barikin sojoji, sun sa masa bom, sun je ma sun ɗebi makamai.
Wato wannan al'amari yana da ban takaici, ban haushi, abin al'ajabi.
Jami'an sojojin Najeriya da jami'an tsaro na Najeriya aka bankaɗo suna ɓoye kuɗi dala cikin makwararin ruwa ko cikin tankin ruwa ko cikin gonaki, duk an bankaɗo.
Waɗannan mutane da nauyi ya rataya a wuyansu su fito su riƙa gaya mutane gaskiya komin ɗacinta.